So na yi duba, kana shan wuya a cikin su, kana da ɗaura ɗan ba. Sai ka ga kayewa kanka zaɓin da bai yi daidai da kai ba. Kai ta tayin sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Ba ta biyan halacci wanda kamata ba ta gani ba.
Malamai, lafiya na ga kun tare na haka?
Lafiya kenan, mutukakkin danƙa mun wayarki a hannuna.
Ai ni ban ni da waya.
Baki da waya? Kamar ki ce mun baki da waya? To yau zan rubuta miki bani da waya ɓaro-ɓaro da manyan baki akan fuskarki. Yanzu yanzu.
Kai, kakka mai da ni wani shawara gi mana. Kaya fa na ga ka canza.
Ai abokina, za ka riga ni gun Salaha ne. Shi yasa muka ga na shiga na canja kayan nan.
Salaha, wai kai yanzu wannan Salaha ƴar gwal ce? Yanzu akan ta ka canza wannan kayan kake wani ɗan.
Kai abokina, kai ma ka sani fa yadda nake ji da Salaha nan fa. Kai ka san ina son ta fa. Wannan na shirya mana tafiyan nan ne saboda kai ka san akwai abubuwa a ƙasa. Da Allah ka zo ka raka ni gun Salaha.
Allah ba ni ba. Ni yanzu nan da ka gani ina da abin da zan je yi. Kai nan kai, ni kuma nan zan yi.
Kwantar da hankalinka. Ni ya zama min dole. In dai zuwa gun Salaha ne, kai ka sai da nake ji da ita.
A to, bismillah.
Ba ba ka raka ni ba ne?
Wallahi ba raka ka.
To dan ara mun hula kamar.
Ko kuma yaudara dan ba
Wannan? Wallahi ba zan baka ba.
To shikenan.
Wallahi.
Ai ni ka san dole in gangara.
Zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya.
Asabe? Lafiya kika shigo min gida haka a guje?
Karnuka ne suka biyo ni.
Asabe, anan layin babu karnuka.
Karnuka ne suka biyo ni, sai ki surutu ka fiye tambaya wallahi.
Asabe, to ina kika zama takalma ko a dama ba takalma kika fita?
Na ce ma da takalma na na fita, karnuka sun biyo ni, ka ki yadda, wai ya zan yi da kai?
Asabe!
Ƙawata, kin ce mun fito akwai maganar da zaki faɗa min.
Raila kenan. Ba fa wata magana ba ne, kawai ina shawara nake son na baki. Saboda na gan lokaci yayi da ya kamata ki fito ki nuna ma Faruku, ki bayyana mishi soyayyanki. Idan kuma ba za ki yi haka ba, gwara ki cire shi daga zuciyanki gaba ɗaya ko za ki huta.
Ni fa mafi dacewa ta shine Yaya Faruk. Sannan ni ba wai sauri nake ba. Zan bi komai a sannu. Har Allah ya kawo lokaci.
Idan kuma aka yi rashin sa'a wata ta yi saurin shige zuciyan shi kafin ke fa?
Ai bana tunanin haka zai faru. Kawai dai ki taya ni da addu'a a kansa.
Saboda hakan shine fatana kuma burina.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Shikenan. Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Umma.
Na'am.
Yau mun zanta da mahaifin Salaha, har yake tambaya na sunan baba. Da na gaya masa sunan baba, ashe ma sun taɓa aiki guda a tsohuwar sakatariya.
Menene sunan mahaifin nata?
Sunansa Malam Jafar.
Tabbas ina yawan jin sunan a bakin mahaifinka. Amma ni dai ban san shi ba.
Ai ya ce a gaishe ki, Umma.
Ina ansawa. To, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da zai zame mana alheri.
Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na duk abin da aka kulla. Ni addu'a kada mu dinga kasala. A sannu sannu za mu samu jamala.
Naga kun fito, ina za ku?
Umma, zan raka Bilkisu ne ta karɓo ɗinkin ta.
Sai kun dawo, Allah kiyaye.
Wani nan ga Allah baiwa a sona yi duba.
Sai an jima.
Kana shan wuya a cikin su kana da
Ai wasu mutanen ba su san girma da cin amana ba, har alfahari suke da sun ci amanan mutane. Ta yaya za a ga daidai a rayuwa?
To dama ta yaya za a ga daidai? Shugabanni suna cin dunduniyar talakawa, su ma kuma talakawan suna cin dunduniyar shugabanni. A yanzu fa halin da ake ciki akan magana aure, cin amanar da yake cikin aure, kar ka so ka tona, abin ya yi muni.
Wai haka mutane suke da cin amana, har alfahari suke da sun ci rayuwa amana?
Kai dai bari, abin sai wanda ya gani wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Faruk.
Abokina.
Faruk.
Ya garin?
Zo, bismillah, zo ka zauna mana a waje.
A'a, ai ba zama na zo yi ba. Zan je gidan Salaha ne yanzu haka.
Kun Salaha?
Wallahi tallahi.
To ko na baka mukullin mashin dina?
Hai, da ina da kai, ka san abin da nake buƙata.
Sanki yana ta yayya kushin zuciya ta ba ta samun sakiya. Me ya rage cikin rayuwa ta yin haka furta
Na gode. Ai ka san ba zama na zo yi ba, ran je kawai.
Ok, to sai ka dawo.
Na gode.
Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba.
Asabe! Asabe!
Na'am. Talatu, menene ya faru?
Ai daman na gaya miki, ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai na karɓi kuɗi na.
Yanzu Talata, haka muka yi mai gidan nan fa ya ce zai baki kuɗin, ki haƙuri, in ya dawo zan ce kin dawo, Talatu.
Da ya ce zai bani, ya bani ne? Naga ya ce min ƙarshen wata zai bani kuɗi na. To yau nawa ga wata yanzu? Ya bani?
Dan Allah ki ƙara haƙuri, in ya dawo insha Allahu zan gaya mai, Talatu.
Kin ga ba wani saurin ɗaga ƙafa da zan yi. Ke nake bi kuɗi daman ba shi ba. Don haka ofisa gata.
Kin ga malama, tun da ba kuɗin zo ki wuce mu tafi, idan muka je can zaki yi bayani.
Mijina fa baya nan.
Dalla ki rufe mana baki, zo ki wuce mu tafi. Idan mijin naki ya damu da ke, ya zo station ɗin ya same mu.
Sanda zuwa.
Faruku.
An dawo?
Ya Allah ya nufa. An da lafiya?
Allah lafiya lau.
Ya baba ta ku fa?
Tana nan kalau baba.
To madalla, ka samu ɗan aiken ne?
A'a, ban tura ba dan yanzun nan zuwa na.
Allah da iko yake, to shikenan. Bari in kira maka ita ko?
To na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku yau. Na shiga uku.
Asabe? Lafiya na ganki da 'yan sanda a cikin gida?
Kan batun kuɗin nan ne da ka ce za ka biya.
Munafurcin banza, munafurcin wofi. Kowa ya ganka ya ringa tambayar ka lafiya lafiya, kuma bayan kun san komai abin da yake faruwa.
Talatu, dan Allah ki haƙuri, na san ban kyauta miki ba. Domin ne miki alƙawari ban cika miki ba. Kin san yanayin kuɗinmu na 'yan fansho ne.
Kai ne ɗan fansho da kuɗinka yake fita da wuya. Ni ko ni ba 'yar fansho ba ne ba, abin da na sani kawai kuɗi na zaka bani.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Baiwa Allah, nawa ne kuɗin naki?
20,000 ne har da na baya.
Ba 8,000 ba ne?
Ka tambayi matarka, ta san lissafin har da na baya.
Yanzu Asabe, dama kuɗin har ya kai 20,000.
Kaga malam, mu fa ba ja in ja muka zo yi a nan ba. Ka bari duk abin da zai faru muka je police station a yi bayani.
Insha Allah baba, yanzu zan je in kawo kuɗin.
Haba Faruku, ya za ka ɗora kanka abin da ba kai kai ba?
Ba komai baba, yanzu nan zan je in dawo. Ku jira ni kawai in je in dawo.
Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na abin da aka kulla.
Officer. Dan Allah ku dan bani minti ɗaya, yanzu nan zan je in dawo.
Masoyi daban, wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Wurin zuciya, mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so, ba nasara yake so yayo ba. Ko da yayi gaba, ban ji a raina zai kai gaci ba. Soyayya ta gaskiya mai yi bai ci a wahal da shi ba, ko kuma yaudara, dan ba za ya jure hakan ba.
Ba na son irin wannan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Abokina.
Ah, Faruk. A ake ciki ne?
Abokina, minti ɗaya dan Allah.
Me faru?
Lokaci. Abokina.
Ya na ganka a ƙasa, ina mashin ɗin?
Faci yayi ne, na baro shi a wajen mai faci, yanzu haka ma gangara zan. Ina cikin wata damuwa ne. Gidan Salaha ne aka samu matsala. Na zo ne ara min 20,000, 20,000 yanzu yanzu.
20?
20,000.
Sanki yana ta yayya kushin zuciya ta.
Kuɗin nan na wajen ka, da Allah ban 20,000 a ciki.
Me ya rage cikin rayuwa ta yin aka furta an bani ke. Ke ta daban ce, duk wanda ke kinki bai da wata tamkar yake. Zinariya ta kin kai dukan inda
Na gode aboki.
To amma
Na dawo dai zan ma bayani.
An da satar ko na min iyakar samin kikin gana tsallake.
Da ku.
Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Burin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so yayo ba. Ko da yayi gaba ban ji a raina zai kai gaci ba. Soyayya ta gaskiya mai yi bai ci a wahal da shi ba. Ko kuma yaudara dan ba za ya jure hakan ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya. Ruɗaɗɗiyar zuciya. Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na duk abin da aka kulla. Mi addu'a kada mu dinga kasala. A sannu sannu za mu samu jamala.